Magana ce mai muhimmanci a nan wanda a farko dama ba mu ɗauko ta ba har sai shi a matsayinsa na ɗaya daga cikin manyan abokansa idan ya zo. Shine wannan taro, duk da cewa taro ne na 'yan uwantakan musulunci da nasiha saboda Allah, amma gaskiya taro ne wanda asalin ƙashin baya ne na zumunci tsakaninmu da shi Abu Aisha Ibrahim Adam Umar Disina. Dukkanmu a nan babu wani ɗaya daga cikin wanda yake zaune a nan da bai ɗanɗani wani abu na alkhairin Ibrahim Disina ba. Babu wani ɗaya daga cikinmu a nan da bai kalli Sunna TV ba. Babu wani ɗaya daga cikinmu a nan 'yan Bauchi da bai saurari fatawoyinsa ba da kowane mako yake ware awa guda ana turo tambayoyi yana amsawa. Babu wani ɗaya daga cikinmu bai ɗanɗani alherinsa ba a nan, na idan malaminmu ya zo tafsiri shi zai zo ya yi uwa da makarbiya tun daga farko har ƙarshe, ya shirya wuri. Babu wani ɗaya da bai ɗanɗani alherinsa ba na duk lokacin da ake wani taro ya tashi da kansa yana gabatar da malamai irin abin da zai iya sa almajiransa su yi, ya zauna ya yi irin wannan. Alherorinsa suna da yawa. Kowa daga cikinmu akwai abin da za a ɗauka a wurinsa, akwai abin da za a ji. Abin da za mu gode wa Allah shine alherorin da suke tsakaninmu sun fi yawa sama da kurakuran. Shi yasa ni abotata da shi Dr. Ibrahim Disina ita ta jawo har na zauna ana. Yan uwantaka ce ta kud da kud wanda mun fara ta tun kafin su waɗanda suka je suka tafi Madina su haɗu da shi ko su san shi. Tunda mu muna gari ɗaya, kuma yan uwantaka ce tun zamanin sakandare har aka gama sakandare. Na rigaye shi a wani wurin, ya rigaye ni a wani wurin. Na rigaye shi gama sakandare, na rigaye shi tafiya diploma, ya je ya same ni a can. Na je na samu Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, ya zama yana aji biyu, ina aji ɗaya a College for Legal and Islamic Studies. Ya fita shi kuma Malam Ibrahim Disina, na je aji biyu, shi kuma ya zo ya same ni. Kamar da da Malam Kabiru yake mai gidana, ni kuma na zama mai gidan Ibrahim Disina. Saboda kujerata a MSS na shugaban da'awa da karantarwa shi na damƙawa yayin da na bar makarantar. Sannan daga baya kuma da ya zo sai mun alkafura, sai ya juya, sai ya zama mai gidana, domin ya riga ni tafiya jami'an musulunci ta Madina, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tasiri wajen tafiya ta Madinan, domin shi ne ma farkon wanda ya falamma an ja albashiru gare ni, ya sanar da ni samu na jami'ar musulunci ta Madina. Na je can lokacin da shi da su Dr. Ibrahim duka suna aji huɗu, ni kuma ina aji ɗaya. Kaga ya wuce ni da nisa. Sannan ya zo ya yi ayyuka na addini waɗanda ta iya wa mu 100 idan mun taro ba za mu iya ba. Wannan darajar ta samar da Sunna TV kaɗai da tsayawa a kanta da kuma gina wannan abu ne da ina tunawa tun zamanin Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, yake cewa sai sunna ta kai lokacin da za ta mallaki gidan TV da gidan rediyo da jarida kafin a ce mun cika burinmu. Allah bai cika wannan burin ba ya zama sunna tana da sunanta a gidan talabijin sai zuwa Ibrahim Disina. Wannan tsakani da Allah dole falala mu jingina ta ga mai ita. Kuma babu wani malami daga cikin malamai na sunna da kalmarsa ba ta samu damar yaɗuwa da amfanar da duniya ba, wato ta hanyar Sunna TV. Saboda haka wannan dole ne mu yi godiya ga Allah akan wannan, kuma mu yi masa addu'a Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka. Wannan 'yar da ya mata tarbiya, ya ba ta karatu na addini da na zamani, kuma ya aurar da ita, Allah ya mata albarka da dukkan 'ya'yanmu. Don haka muna iya ɗorawa daga nan, wallahu a'lam.